Gimbiya Balaraba, kashi na ɗaya. To, alhamdulillah. To, masha Allah. Ga mu a cikin littafinmu mai ɗakin Gimbiya Balaraba. Yau dai kam bisa iko da taimako na Ubangiji gane a cikin littafin sarauta. Amma kafin in wuce cikin labarin kai tsaye, akwai dai ɗan tunatarwa da nasihar mu na yau da kullum kamar yadda aka saba. To, tunatarwa namu na yau za mu yi bayani ne akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Akwai wani lokaci da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kasance yana zaune, ya hango wani tsuntsu mai shegen kyan gaske. Nan take tsuntsun nan ya sauko ya shiga cikin taɓo, ya ɓata jikinsa ya koma bashi da kyau, ya yi muni sosai. Tsuntsun nan ya tashi daga cikin taɓon ya koma ya shiga ruwa, ya yi wanka, ya wanke jikinsa, kyawunsa ya ƙara dawowa. Ya sake komawa cikin taɓon nan ya ɓata jikinsa ya muni. Bayan ya yi haka ya sake dawo ya shiga ruwa ya yi wanka, ya sake dawowa kyakkyawa. Sai da tsuntsun nan ya yi haka har sau 5. Mamaki ya kama Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce, ya Ubangiji na, ya Allah, ka sanar da ni fassarar abin da wannan tsuntsun ya aikata yanzu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da Annabi Musa cewar yadda kaga tsuntsun nan yayi, to haka al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za su kasance. Za su dinga aikata zunubi, amma da zaran sun yi alwala sun yi sallan farilla, to zunubin da suka aikata kafin wannan zai goge kamar yadda wannan tsuntsu yake wanke jikinsa. Allah ya sa mu dace. Allah ka sa mu zamo masu tsaye da sallar farilla a kan lokacinta. Amin summa amin. Ya Ubangiji, ka sanya mu cikin salihai kuma tsarkakakkun bayinka. Wannan shine ɗan tunatarwar namu na yau. To, don haka za mu wuce cikin littafinmu kawai, littafin Gimbiya Balaraba, kashi na ɗaya, wanda ya samu rubutowa daga Binta Umar Labaran. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewa mu garzaya cikin littafin ɗin kawai don jin yadda za ta kasance. Na yi gaba sai kun zo. Wannan ɗan littafi ƙagagge ne daga Binta, wanda ya ga yayi daidai da labarin rayuwar shi, to a rashin sani ne kawai. Wanda ya samo rubutawa daga Binta Umar, wato maman Abdulwahabu, Mrs. Ahmad Gwadabe. Ba ka jin komai a gurin sai ƙaran busa gami da sarewa da kuma sawun doki. Kowa a gurin ƙoƙari yake ya ga wucewar Sarki Almustapha. Adalin sarki kenan wadda al'ummar shi take jin daɗin mulkin shi gami da adalcinsa a tsakanin talakawa. Tsakanin talaka mai kuɗi babu wadda ya ware a cikinsu, kowa nashi ne. Gurin ya karaɗe da hayaniya, jama'ar da ke gurin suka fara jiyo wata murya cikin lasifika na cewa, to jama'a, to jama'a, ku dakata ku nutsu kafin fitowar mai martaba sarki mai adalci. Yanzu Yarima mai jiran gado zai fito tare da tawagar shi. Allah ya ja da ran Yarima Almansur. Takawar ka lafiya, gaba salaman baya salaman, dan sarki jikan sarki. Sarautar gadarsa kuka yi ba ta haye ba ce, wannan tsantsar taku ce ta jini. Bafade sai faman zabga kirari yake, har yanzu ba mu ga fitowar Yarima Almansur ba. Ni kaina ɗan Hamza na ga guna gawaye wannan Yariman ɗin da ake taiwa kirari haka. Lallai sarauta ikon Allah, masu abu da abinsu. Bakin shi ya ƙi rufuwa, har ila yau zabga kirari yake game da bambaɗanci ga Yarima, amma shiru kake ji tamkar an shuka dusa. Wadda ake yi domin shi babu shi babu alamarsa. Wani mugun tsaki Balaraba daga taja a fili ta ce, aikin banza kawai. Gaskiya wannan ma ɗan rainin hankali ne. Ya fito shi ne sai ya tsaya ɓata wa mutane lokaci, dubi tayin fa. Ta faɗi haka tana kallon agogon da ke ɗaure a hannunta gami da kallon ƙawarta Bishira.
Wadda suke zaune a tare a wata ƙatuwar rumfa cikin 'yan uwansu ɗalibai, da alama saukar Alƙur'ani suke yi, ganin tarin allunan da yake wurin da kuma kyaututtuka a zube a gurin. Ga alluna nan a zube ba kaɗan kaɗan ba, ga kyaututtuka a gefe, haka zalika ga gurin zaman malamai daban-daban, gurin iyayen yara daban, gurin zaman manyan baƙi daban, sai wani guri da aka keɓance shi wadda aka tanadar wa mai martaba domin zama da shi da mai jiran gado, wato Yarima. Gurin nan ya sha shimfiɗu iri-iri na alfarma, ga wasu bayi da suke tsaye a bayan kujerun, hannunsu riƙe da waɗansu irin tafka-tafkan mafifitai suna fifita tun kafin masu sarautar su iso gurin. Bashira ta ce, wallahi kuwa dama na ji raɗe-raɗin cewar mugun girman kai ne da shi Yariman nan, shi yasa ba a so ma Malam Idris ya kawo saukar nan zuwa fadan sarki. Ya fi dacewa kawai sarkin ya je makaranta, mu yi abubuwan da za mu yi, sabida kin san sha'ani ne da masu sarauta akwai matsala. Zaki Balaraba ta yi a karo na biyu cikin gadara ta ce, wallahi dan kar in tashi in yi tafiya ta abin ya zamo laifi gurin malamanmu ne, da tuntuni na bar wurin nan, komai sai a ce kai kai, da tafiya ta zan yi. Amma wallahi da tuntuni na yi tafiya ta, babu wani banzan da zan tsaya na yana bata wa kaina lokaci a kan shi. Sauka ce dai na san na yi, ba lallai ba ne sai na karɓi allon ai. Ke Balaraba, Bashira ne ta yi magana cikin mamaki ta ce, kar dai mai martaba kike zagi, kin san dai nan ba gurin gadara ba ne game da girman kai. To don haka maganan da zan ga miki, ki iya bakin ki, wallahi ya fiye miki. Ƙasa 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 Balaraba ta yi magananta ta ƙara shi zancenta tana waiwayawa bayanta, domin dogarawa ne suke kewaye da su, kowanne yana riƙe da wani uban bulalan shi, kowanne kuma yana riƙe da gora wadda ya sha tafka tafka ruwa rawani kai, idanunsu rambaɗe rambaɗe da kulli sai zarewa suke yi, babu wani tsoro ko kaɗan a furucinta. Ta ce, ke babu ke da Allah rabu da ni don Allah, shi kenan sai in zauna akan wani in ɓata wa kaina lokaci? Sanin kanki ne fa su Sadiya suna can suna jira na, kuma kin san ba su da kowa sai ni, na san suna can a takure. Shi kenan sai na zauna wani ya ɓata min lokaci na? Ni ba fa da sarki nake ba, ke kin san da wadda nake yi nake faɗa na. Tana magana tana ciccize bakinta. Bashira ta ce, wallahi Balaraba ki rage wannan zafin kan nan naki, ki rinka ɗaukan abu cikin sauƙi, ki daina gadara tamkar wata 'yar wani, ki tunani da kyau fa, nan fa gidan masu mulki kika shigo. Wallahi ni dai babu ruwa na. To tsaki ta ja ta ce, ni fa wallahi babu wanda zan ji tsoron shi a duniyan nan, uwata da ubana ne kaɗai zan ji tsoron su, sai Allah da Annabi, amma babu wani mahalukin da ya isa in ji tsoron shi. Yana kashi ina kashi, yana tsuguna ina tsuguna, to wallahi babu ruwana da wani sarautarsa. Shiru Bishira ta yi ganin Balaraba dai sai faman ɗaga murya take yi dama dama, dama ta yi ƙaurin suna a makarantar, bata ƙara ce mata komai ba. Can ne suka ji ƙarajin bushe-bushe game da sarewa. Wannan bafadan da yake tsaye a bakin katuwar ƙofar da mai martaba zai fito ya yi saurin zubewa a gurin, kanshi a ƙasa game da dunkule hannunsa alamar jinjina. Cikin bambadanci ya ci gaba da cewar, Allah ya ja da ran Yarima Almansur, sarki mai farin baya, baka fito ba sai da ka shirya, mai takalmin ƙarfe, wannan haka yake, sarautar mata ci sunanta in kana guri, ɗan gidan Fulani, ɗan gidan Zainaba, ɗan gidan Faɗi. It bafadan ya yi sakamakon dakatar da shi da aka yi wadda yake bambaɗancin nan. Na yi ta ƙoƙarin domin in ga fuskarsa, amma ina, na kasa gani sakamakon tarin jama'ar da suke wannan guri suke take masa baya. Yana daga cikinsu, abokanan shi ne suke gefe, sai yan uwan shi da ƙyar da jibin goshi na hango bayan shi sakamakon sunkuyawa da bafadan ya yake take masa baya, domin kuwa yana tattare masa rigarsa da ta yake sanye da ita domin samun daman zama cikin kujerar alfarma da aka tanadar a wurin domin shi. Wannan bafade da yake ta zuba kirari ya ƙara dawowa kusa da shi, faɗi yake, tuba nake, tuba nake jimina, a gafarce ne, na tuba. Wani abokin shi mai suna Shahid ya kalle shi ya ce, ka je an yafe maka, amma ka kiyaye, ka kiyaye gaba, ka sani dai sarai baya son wannan abin da kake masa, sau nawa ne na ji yana hana ka haka. Sun kuyawa ya ce, tuba nake ranka ya daɗe, ba zan ƙara ba insha Allahu. Daga kai Shahid ya yi masa alamar ya tafi. Tun daga can ne Nesa Balaraba take ta faman ɗaga kai domin hango ɗan mulki, sunan da ta saka masa kenan, amma ta gaza ganin fuskan shi. Ta kasa daurewa, miƙewa ta yi tsaye cikin wayan cewa tana gyara zaninta game da gyara zaman hijabinta. Da ƙyar ta hango shi, ba sosai ba sosai ba nan ɗin ma, saboda yadda fadawa suke kewaye da shi, kuma da akwai tazara mai yawa tsakanin su da inda take zaune. Idanta idan ba idanta ne yake mata gizo ba, sai ta ga yariman nan da ake ta wani zuzuta shi, yaro ne fa kankane tabbas kuwa. To ko ita ta girme wancan yaro. Ta faɗi haka a zuciyarta gami da komawa ta zauna tare da taɓe baki. Farkon labarin nan namu kenan mai taken Gimbiya Balaraba, wadda ya samu rubutawa daga Binta Umar Abbale, marubuciyar littafin Nana Khadija Yaro da Kuɗi, wadda Abubakar Sadiq namiji ya karanto muku shi. To ga mu a cikin Gimbiya Balaraba, a ci gaba da gashi kawai, yanzu muka fara labarin. Ko minti 5 bai yi da zama ba a wannan gurin, sai ga mai martaba Sarki Almustapha ya fito tare da mutanen shi da kuma jama'a. Nan da nan guri ya nutsu, fadawa sai kirari suke yi masa. Cikin nutsuwa ya rinka ratsa mutane, fiskansa ɗauke da fara'a yake karɓan gaisuwa. Yana zama wani bafa da ya gyara masa babban alkyabbar da ke jikin shi, da sauri ya zauna a jikinsa. Jikinsa na rawa game da yin gurfana a gaban shi, sai ka ce wani mai neman gafara. Cikin nutsuwa mai martaba ya zauna. Mai gabatarwa ya miƙe ya gyaran murya cikin lasfika ce, "Masha Allah, alhamdulillah, halin yanzu za mu fara gudanar da wannan taro sakamakon fitowar mai martaba. Allah ya ja da ran sarki, ya ƙara maka lafiya game da adalci. To masha Allah, yanzu za mu saurari jawabi daga bakin mai martaba mai adalci kafin jawabin manyan baƙi da malamai da kuma iyayen yara." Cikin kamala da dattako mai martaba ya miƙe tsaye. Wani bafade ya ƙariso gurin, hannun shi riƙe da wata zungureriyar lasfika, ya seta ta a bakin mai martaba. Sarki ya buɗe taro da addu'a cikin lafazinsa mai kyau da lumana, ya yi wa ɗalibai nasiha da iyayen ɗalibai da kuma jajircewarsu ganin gurin inganta ilimin yaransu. Gata ne wannan. Kana ya zauna a gurin zaman shi cikin nutsuwa da ƙasaita irin ta sarauta da kuma ta amsa sunanta sarauta. A daidai wannan lokaci malamai masu jawabi game da iyayen yara kowa ci gaba da jawabinsa, sannan mai gabatarwa ya gyaran murya ya ce, "Yanzu kuma za mu kira ɗaya daga cikin ɗalibanmu masu hazaƙa ta zo ta yi mana karatu kafin mai martaba ya miƙe ya miƙa wa kowa allon shi. Muna yi wa kowa fatan alkhairi game da komawa gida lafiya." Allah sarki. Mai gabatarwa ya ci gaba da bayani cewar muna buƙatan Balaraba Ayuba Tanko ta fito nan. Mai gabatarwa ne ya faɗi haka ta cikin lasfika. Hankalin kowa kan kowa da ke wurin ya koma kan matan nan da suke zaune cikin wata irin katuwar rumfa a keɓantaccen guri. Shiru Balaraba ta yi, gabanta sai faɗuwa yake, domin bata taɓa tsammanin ita ce za ta yi karatu ba. Gaskiya duk rashin kunyanta tana jin nauyin ratsawa ta gaban dubbannan mazan da suke zaune a gurin nan. Gani take ba za ma ta iya karatun ba, domin ita kan ta tsani kallon wani wallahi. Bishira ce da take wurin ta zungure ta, jin ta yi banza da ita ne. Mai gabatarwa ya ƙara maimaita sunanta. Balaraba Ayuba Tanko, ta fito mana. Shiru, ta ƙi fitowa. Ɗago kansa ya cikin ginshira yana bin ilahirin jama'ar da suke gurin da kallo cikin izza da isa. Ya dinga karaɗe taron wurin ɗin. Ɗan matan nan da kallo, so yake ya ga ta inda wannan yarinyar za ta fito, wacce tun ɗazun ita ake buƙatar shelar ta fito ta yi karatu. Ta yi kunnen uwar shegu da jama'a. Wai ina Balaraba Ayuba Tanko take ne? Mai gabatarwa ya ƙara maimaita tambayarsa a karo na uku a fusace. Ko gama rufe bakinsa bai yi ba ta miƙe tsaye tana gyara hijabinta sosai. Kana ta gyara zaman gilashin da ke idanunta, ta fara ratsa cikin jama'a domin zuwa gurin da aka tanadar domin ita ɗin. Tunda ta fito cikin jama'a hankalin mutane ya koma kanta, banda ambasado, domin kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kansa yana jan dogon tsaki. Take ta ƙarisa wurin game da gyara lasfikan sosai, ta yi gyaran murya cikin nutsuwa ta fara kwararo karatun Alƙur'ani mai girma tamkar wata balarabiyan ƙasar Saudi Arabia. Yadda take fitar ma kowane harafi baƙi.
Harafi da baki da haƙƙinsa, yadda take ba ma kowanne nasa haƙƙin, ga muryarta mai daɗin sauraro da zaƙi gami da kashe jiki, za ka yi tsammani wata Balarabiya ce. Guri ya ɗauki shiru, duk wanda ke gurin ya mace sakamakon karatun Alƙur'ani mai girma da ya ratsa wannan gurin. Sai da ta karanta ayoyi 10 daga farkon Suratul Baƙara, kana ta rufe da addu'a daga cikin Suratul Baƙara ɗin. Cikin nutsuwa ta ajiye lasfikar hannunta a ma'ajiyarta, tana ƙoƙarin barin gurin. Idanun mutane sosai suka yi ta a kanta. Tafiyan da take yi tana harhaɗewa tamkar za ta faɗi. Cikin isa ya ɗago kansa, dalilin da ya sa abokin shi Shahid ya takura masa da magana ƙasa-ƙasa kenan, wai lallai sai ya kalli ita wannan yarinyar ɗin mai karatun tayi. Yana yatsa na fiska game da limshe ido, ya bi bayanta da kallo domin bai yi nasarar ganin fiskanta ba. Wata ingarmar mace ce ya hango game da tsawo, ga ƙiba da ƙiba daidai misali, ga wani uban shefa wadda ya fito da ita ta cikin hijabin nan da ya gani. Sakamakon yadda Allah ya wadata ta da wasu irin halittu, kafanta kaɗai ya kalla cikin baƙin takalmi wadda fari ne ta sa da ita, da alama jikinta ma da haske. Ajiyar zuciya ya yi game da ɗauke idanunsa daga kanta, jin zuciyarsa na ɗarsa masa wani abu. A rayuwarsa yana son farar mace, kasancewar shi mai ɗan duhun fata, sai kuma kyau da yake da shi wadda Allah ya masa. Shi yasa yake son farar mace. In ji Hausawa suka ce alkyabbar mata. Shahid ne ya zungure shi kaɗan ya ce, "Yaya ka ganta? Yarinyar ta yi wallahi, irin kalar ka ce, za ta dace da sarauta, dubi tsarin jikinta fa ka gani, akwai ta da ƙasaita." Gyaran murya ya kaɗan sannan ya ce, "Yar wace sarki ce ita? Yar wani sarki ce ita? Waye babanta a garin nan da kake haɗa ni da ita haka kawai? Sarkin fadawa? Sai miya ta yi zaƙi ko? Sarkin Fawa." Ya faɗi haka cike da izza da izgili gami da ƙasaita wadda hakan ya zame masa jiki. Shiru Shahid ya yi saboda ya san halin abokin nashi sarai, ɗan ɗaukan zafin kai ne, ce, "Yanzu dai mu bar maganan sai mun tashi daga nan." Taɓe bakinsa kawai da ke haka yawanci suke kiransa da shi sarki saboda isa da takamarsa da yake da ita, wacce shi kanshi Sarki Almustapha baya yi a matsayin shi na sarkin. Shi da kansa yake kiran Almansur ɗin da sarki. Za mu iya cewa shi ne ma ya sa masa sunan saboda yadda yake yi tun yana ɗan ƙarami tsakaninsa da yara. To shi fa abokanansa har suna kiran shi da suna sarki, a cikin gida kuwa Yarima ake kiran shi. Mai gabatarwa ya ƙara fito da na biyu. Bayan an fito da ta biyu, Maryam ta je ta zauna cikin nutsuwa ce, "Alhamdulillah, mun saurari karatu daga bakin ɗalibar mu Maryam Ayuba Tanko, ɗalibar da ta yi fice, ta yi zarra a cikin makaranta saboda hazaƙa da tsaftarta da ƙoƙari da biyayyarta da nutsuwarta. Tabbas muna alfahari da ita, muna mata fatan alkhairi game da samun miji na gari." Ba tare da bata lokaci ba, mai martaba sarki mai adalci, uban talakawa, mai tausayin al'umma, muna masa maraba, zai fito ya raba ma kowace ɗaliba allanta gami da sauraron kyaututtuka daga masu kyaututtuka da suka tanada ga ɗalibanmu da suka sauke Alƙur'ani mai girma, kimanin mutum 317. Muna musu fatan alkhairi tare da kuma fatan wata shekara ɗalibai na ƙasa su ma za su ba da himma da kuma jajircewa domin mu samu mahaddata Alƙur'ani ninkin waɗanda muka yaye a wannan shekara. Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya da imani. Ya faɗi haka game da ajiye lasfikar ya bar gurin anise. Guri ya yi tsit, mai martaba ya yi gyaran murya cikin abin magana wadda yana zaune a gurin zaman shi. Wani bafade ne ya riƙe mishi. A ɗauko allon farko. Ɗauko allon farko aka yi, sunan Balaraba Ayuba. Can ku ya gani a jikin allon ya ce, "To alhamdulillah. Balaraba Ayuba Tanko." Wannan karo ba ta yi nawar fitowa ba. Ta miƙe ta fara ratsa jama'a karo na biyu cikin ƙasaitarta da yanayin tafiyanta, ta durfafi inda mai martaba yake. Idon mutane ya yi ca a kanta kamar ɗazu. Tsaki ta ja a ranta ta ce, "Wallahi na tsani kallo ko kaɗan." Ta kasan idonta, ta kasan idon shi kai ya ƙare mata kallo har ta zo ta durƙusa a kusa da mai martaba gami da gaida shi cikin nutsuwa.
Ya yi saurin ɗauke idon shi daga kanta, ganin ta ɗago ido baya so ta ga yana kallonta, duk da cewar ta ƙasan idanun shi idan ba mai kula ba ma babu wanda zai fahimci cewar ita ɗin yake kallo, ciki kuwa har da ita Balaraban. Lallai kam akwai tafa ƙasaita da sarauta, gimbiya Balaraba kenan. Take mai martaba ya miƙa mata allonta game da kyaututtukanta na musamman. Masu hoto da bidiyo sai aikinsu suke a wannan guri. Ta miƙe hannunta riƙe da allo, fuskanta cike da walwala. Mai martaba ya ƙara lasfika a bakin sai ce, "Mahaifin wannan yarinya mai albarka ya fito, akwai kyauta ta musamman wadda fada ta tanada domin ku iyayen yara." Raurau idanun Balaraba ya jin furucin mai martaba, ta fara ƙoƙarin mai da kwallar da ya taru a idanun kwarmin idanunta domin ba ta son zubowansu ana. Tana tsaye masu hoto da bidiyo sai ɗaukanta suke. Mai martaba ya yi bayani. Mai gabatarwa ya miƙe ya tari lasfika ce, "Allah ya ja da ran sarki mai adalci. Wannan yarinya marainiya ce, ubanta ya rasu tun tana shekara 9 zuwa 10. Ita da kanta ba ta yi wa wayo Allah. Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa tun tana ƙarama. Halin yanzu mahaifinta ya kai shekara 10 da rasuwa. Tun tana ƙarama ba ta da wayo mahaifinta ya rasu. A halin yanzu hakan ma shekaranta 3 mahaifiyanta ma da rasuwa yanzu haka. Daga ita sai kannenta guda biyu." Mai martaba ya gyaran murya cike da tausayin Balaraba ya ce, "Allah ya ji kan iyayenta da rahama. Muna buƙatar waliyinta ya fito domin ya karɓa mata abin da muka tanadar mata." Duru-duru mai gabatarwa ya yana waige-waige ko zai hango Sallau, amma ko alamarsa bai gani ba. Cikin mutuwar jiki ya ƙara ɗauko lasifika ya ce, "Allah ya taimaki sarkin sarakuna, wakilin nata ma ina ga bai samu halartar taron nan ba." Girgiza kai mai martaba ya yana nazarin wani abu, kana ya gyaran murya a nitse ya ce, "Ina buƙatar sarki Yarima Almansur ya fito, na wakilta shi ga wannan yarinya mai tarin albarka, shine wakilinta." Yana zaune a hakimce, jin wannan furuci na mai martaba ne sa shi faduwar gaba ba kaɗan ba, amma kwata-kwata fuskan shi bai nuna haka ba. Shi fa ba kowace kare da doki yake son mai martaba ya riƙa alakanta shi da shi ba. Yanzu fi sabilillahi ina shi ina jera kafaɗa da kafaɗa da wancan yar gidan fakirau ɗin fakara wacce ba a san matsayinta ba ma. A nitse miƙe cike da ƙasaita gami da izza yadda ya saba, wadda ya zame masa jiki, ya ƙarisa kusa da mai martaba gami da miƙa gaisuwa domin yana matuƙar girmama mahaifin nan nashi sosai, wadda baya son ɓacin ran shi ko kaɗan. Ya miƙa masa, ya ɗauki abin da mai martaba ya ce, baya son musawa ko jayayya akan abin da ya ko da ko ne ya ce ya masa. Cikin nutsuwa mai martaba ya miƙe tsaye, wani bafade yana biye da shi a baya riƙe da tarin makullai da waɗansu takardu a cikin ambulance ya zo gare shi. Mai martaba ya karɓi makullai guda biyu ya miƙa masa sarki. Ɗaya na gida ne da aka gina musu a bayan gari saboda irin haka, ɗaya kuma na wani katafaren shago ne a cikin kasuwa wadda ta yi shura a cikin jihar tasu. Nan ya miƙa masa karo na biyu, kowanne da takardar shi, mallaki ne aka haɗa mata tare da sa hannun mai martaba. A nitse sarki ya karɓa game da ƙarisawa inda take tsaye a gabanta da dukkan takardun nan da makullai, gabanta na dukan uku uku. Da sauri wani bafa da ya ƙariso gurin ya ƙara lasfika a bakin sarki domin ya san zai yi magana dole. Gyaran murya ya ya duba takardan farko ya miƙa mata cikin wani irin muryarsa ya ce, "Mai martaba sarki Almustapha ya mallaka wa Balaraba Ayuba Tanko ɗaya daga cikin gidajensa na bayan gari halak malak sakamakon ƙoƙarinta da ta yi gurin saukan Alƙur'ani mai girma. Allah ya ja da ran sarki ya ƙara ma sarki lafiya. Balaraba na godiya." Ya faɗi haka tare da ya mutsa fuskarsa kaɗan gami da miƙa mata takardun alƙawarin nan. Guri ya cika da kabbara game da kirari ga sarki Almustapha. Masu hoto da bidiyo suka ci gaba da aikinsu na ɗauka ba kaɗan ba, ana taya ta murna. Masu kirari na yi a gurin, makiya tamkar su mutu. Sallau wadda yake rakube a jikin katanga ji yake kamar ya je ya cinna wa kanshi wuta ya huta da wannan bakin ciki da yake ji. Sa hannu bibbiyu ta karɓa, fuskanta cike da walwala.
Amma tsaki ta yi lokacin da ta kalle shi, ko kaɗan ta yi kallon fuskarsa. Haka masu hoto suka riƙa ɗaukar su. Kamar yadda ya miƙa mata takardar farko, haka ya miƙa mata takarda ta biyu, haɗe da makullin shago da yin bayani domin kowa ya shaida. Zubewa Sallau a gurin ya tsinke game da mamaki, yanzu Balaraba ce ta mallaki shago a cikin kasuwa, kasuwar sha tambaya, wadda shiga wannan kasuwar sai wane da wane, domin kasuwa ce ta masu kuɗi. Numfashinsa ya rinka fita sama-sama tamkar zai bar gangar jikinsa saboda baƙin ciki. Bai gama dawowa ba daga ɗimuwar da ya shiga, ya jiyo muryar sarki na cewa, "Ni Almansur Almustapha na baiwa Balaraba Ayuba Tanko kujerar Makka sakamakon hazaƙarta da ƙoƙarinta. Muna yi mata fatan alkhairi tare da fatan sauran ɗalibai za su ƙara zage damtse gun jajircewa da ba da himma kan karatun Alƙur'ani mai girma. Muna fata wata shekaran da za ta zo su daure su sauke Alƙur'ani mai girma, ɗalibai su ninka na yanzu." Yana gama faɗan haka ya fara ƙoƙarin barin gurin cike da ginshira wacce ta zame masa jiki. Cikin ƙasaita ya je ya zauna a gurin zaman shi yana kallon kowa ɗaiɗai. Gefe guda yana mamakin yarinyar nan da girman kanta, ganin ko kallon inda yake mata ki ko da mai take takama oho. Ni ko ɗan Hamza cewa nai ba abin da take takama da shi sai Ubangiji Allah. Wannan kenan daga cikin littafin Gimbiya Balaraban na ɗaya, wadda ya samu aiki daga Binta Umar, wato maman Abdul Wahab. Mu je zuwa domin jin yadda labarin zai kaya. Sarauta da ƙasaita, izza da mulki yana nan a cikin Gimbiya Balaraba. Ɗaya bayan ɗaya ɗaliban nan suka rinka fitowa suna karɓan allunansu a hannun mai martaba. Kamar yadda yawa Balaraba kyauta, haka su ɗin ma ya rinka yi musu kyauta, kowa daidai da matsayin shi. Suleiman Ahmad shi ne ya samu kyauta kwatankwacin na Balaraba. Nan shi ma sarki Almansur ya bashi kyautan kujerar Makka kamar yadda ya bawa Balaraba. Guri ya hautsi ne kowa da kabbara, inda aka tashi ana murna game da karɓan allo ana sa albarka. Nan fa kamfatanin ɗalibai game da malamai da kuma iyaye suka jeru da ras a gaban sarki. Masu hoto aka riƙa ɗaukan su domin tarihi. Sarki ne ya jero wasu takardu ya mika wa shugaban makarantar, wato Alaramma Malam Idris, ya ce, "Ni Sarki Almustapha na mallaka ma wannan makarantar fili na da yake hayin diga Halak Malak, kuma na ɗauki nauyin gina shi da izinin Allah. Muna fatan za a ƙara zage damtse gurin kula da tarbiyyar yara da ba su ilimi mai amfani." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abinda guri ya hausa ne da shi kenan da kabbara. Malam Idris ya kabbara ya zube gaban sarki tamkar zai fashe da kuka saboda daɗi, sai zuba godiya yake yi. Kankace komai guri ya ƙara karaɗewa da tambura da bushe-bushe irin na gidan sarauta mai take da jinjina game da jinjina ga sarki. Sarki Almustapha ya miƙe da alama dai gida zai shiga. Nan kuwa fadawa suka baza manyan reguna domin take masa baya. Dama al'ada ce, sai sarki ya tashi kowa yake tashi saboda girmamawa. Miƙewa sarki ya tare da tawagar shi domin bin bayan mahaifin shi. Wannan ɗan kan zagewa dobafa da ya soma aikin shi na bambaɗanci da kirari ya manta da gargaɗin da aka masa na ɗazu. Busar da ake masa ne daban da wacce ake yi wa mai martaba, domin kana jin tasa yadda yake tafiya a slow ne, yana tafiya daidai da yanayin shi ne na takama. Gyara kimtsi, ɗan sarki jikan sarki, nan gani nan bari, ɗawisu sarkin ado, ɗawisun ma dole ya saurara maka. Farar aniya, farar zuciya, farar alkyabba, ɗan gado, ɗan sarautan asali, ɗan sarautar gaskiya, arzikin ku bai rufe muku ido ba. Allah dai ya ja da kwanan ɗan sarki jikan sarki Yarima. Tuni guri ya kace mai kowa so yake yayi ido huɗu da wannan ɗan sarki da ake taimawa shi haka, musamman ma matan da suke gurin da masu sauka da kuma 'yan kallo. Balaraba tana gefe, duk rububin da ake gurin nan gami da hayaniya bai sa ta je gurin ba, gurin da yake ƙoƙarin wucewa ba, sai zabga uban tsaki da take yi tana kallon Bishira wadda sai faman kutsawa take, wai a lallai sai ta ga Yarima. San gefe guda ta je ta tsaya domin yanda ake bangaje ta, inda aka bangaje ta sam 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 ba ta son hayaniya da jira. Da tana da damar tafiya tabbas da ta yi tafiyanta, domin kuwa kwata-kwata ba ta son ɓata wa kanta lokaci da sanin cewar Ƙannenta na nan na jiranta a gida. To a ganin yadda makarantar nan ta karrama ta a matsayinta na ɗaliba ta farko ne yasa ba ta so ta watsa musu ƙasa a ido. Duk a zatonta Suleiman Ahmad shine na farko, ganin yadda yake da ƙoƙari da hazaƙa, domin ko Musa Bakaje shine yake iya cinyewa ba. Ko musabaka suka je kai ko musabaka suka je shi yake cinyewa. Amma abin mamaki sai ta ji sunanta a na farko. Tabbas ta yarda da kanta, tunda ita da kanta ta san tana da masifar ƙoƙari, domin wani sa'i ita take yi wa 'yan ajin su ƙare ma idan malami bai shigo aji ba. Ita dai ka ƙyale ta kawai da rashin kunyarta da kuma gadara gami da takama, yayin da ita ba 'yar gidan kowa ba. Da ƙyar Bishira ta hango sarki daga can nesa, sai kawai ta riƙa mamakin ganin shi. Jin Balaraba na ce da ita ai yaro ne. Lallai Balaraba da son girma take a cikin zuciyarta. Gaskiya yana da kyau ba kaɗan ba, dole ya ji da kanshi, duk da cewa bai fiye haske ba, amma kalar fatar shi a barkwatance ce. Ga wani uban sa zai da ya biya kewaye fuskarsa da shi, haɗe da kuma mitsitsin bakin shi, wadda idanunsa manya ne. Turare ta da su sun ɗan risina kaɗan, ba za ka taɓa ganin cikinsu ba, kuma ba za ka taɓa gane girmansu ba, sai dai idan ya buɗe maka su duka. Idan ka kalli saman fatar idanun shi, za ka gane yana da manyan idanu, sabila da dimin da'iman idanun nan nashi a limshe suke, baya yadda ya buɗe su, saboda shi kanshi ya san Allah ya yi masa baiwar idanu. Tun kan ta ƙariso gurin Balaraba take zabga mata harara, ta ce, "Wallahi sam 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 ba ku yi ba. Kun zubar mana da kima da darajar mu ta mata, kuna rububin zuwa kallon wancan wai shi ɗan sarki." Ƙara jan dogon tsaki ta yi, "Babu ɗa namijin da zan yi ma wannan rawar jikin, to ba a haife shi ba tukunna." Ta faɗi haka a zafafe, tana ji tamkar ne ta je ta gaggaura wa matan da suke rububin zuwa ganin shi mari. Kallon ta Bishira ta yi tana mamakin Balaraba da yadda aka yi take ɗaukar kanta bayan ita ba 'yar kowa ba. Lallai kam laifi ne don mun je mun kalle shi, tun da ke ba za ki je ba shikenan. Gaskiya ya haɗu, duk da ban gan shi sosai ba, na san yana da mugun kyau. Tsaki Balaraba ta ƙara ja ta ce, "Kyawun shi ɗin banza, kin shi bai dame ni ba, tun da ni na san sam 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 kyawun wani namiji ba zai ruɗe ni ba ko wata sarautarsa." Ta faɗi haka tare da girgiza kai game da ji da kanta. Dariya Bishira ta tuntsire da shi tare da cewa, "Wallahi wannan abin da kike yin yana bani mamaki matuƙa. Ko dan kin ga kina da kyau ne?" Banza Balaraba ta yi da ita tana hura hanci. Bashira ta ci gaba da cewa, "Dan kin san ba za ki taɓa samun kamar shi a matsayin mijinki ba ne, shi yasa duk kike wannan abin." Wani irin kallo ta shura mata. Balaraba ta yi wa Bishira tare da yabutsa fuska ta ce, "Billahi lazi kika sake mini wannan furci sai na make miki bakinki, kin san kuma zan iya ai." To shi kenan dai, alhamdulillah, duka duka a nan zan huta a cikin littafin Gimbiya Balaraba kashi na ɗaya, sai mu je zuwa kashi na biyu domin jin bakin zai fasu ko ba zai fasu ba. To ni dai ba na iya rabon faɗa ba, don haka ku yi min haƙuri mu kasance a cikin littafin Binta Umar Abbale mai taken Gimbiya Balaraba kashi na biyu. Tare da ni na kuma nishaɗantar da ku ɗan Hamza, a huta lafiya.